Ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu. Duk fim ɗin da aka yi daudu a ciki ko aka nuna 'yan daudu a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba.
Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da al'umma ke yi akan shirye-shiryen fina-finai da ke nuna faɗan daba da harkar daudu a jihar Kano, shugaban hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya ba da umarnin dakatarwa tare da hana duk wani fina-finai da ke nuna faɗan daba da harkar daudu a faɗin jihar Kano. Abba El Mustapha na ba da wannan umarni ne a yau jim kaɗan bayan wata ganawa da ya da manyan ma'aikatan hukumar tace fina-finan na jihar Kano, tare da wasu daga cikin manyan wakilan 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda suka hada da ƙungiyoyin MOPPAN da Arewa Films Makers da Directors da kuma Producers. Abba El Mustapha ya kara da cewa doka ce ta bawa hukumar damar dakatarwa ko hana duk wani fim da take ganin ya ci karo da tarbiyya tare da al'adar al'ummar da ke jihar Kano. A saboda haka tuni lokaci ya shige da za a saka ido irin wannan gurɓatattun fina-finai su ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. Shugaban na hukumar tace fina-finai ya gode wa 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood dangane da haɗin kai da kuma goyon bayan da suke ba hukumar a koda yaushe. Sannan ya gode wa al'ummar jihar Kano kan irin haɗin kan da suke ba wa hukumar, musamman na sanar da ita duk wani abu da suke ganin ya saba da al'ada tare da tarbiyyar addinin Musulunci. Abba El Mustapha ya kuma yi alkawarin ci gaba da barin ƙofarsa a buɗe domin karɓar shawarwari ga duk wanda suke da buƙatar hakan. A ƙarshe ya ba wa masu shirya irin wannan fina-finai damar wata ɗaya da su gyara ayyukan nasu kafin dokar ta fara aiki gadan-gadan a kansu. Ga dai abin da shugaban na hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba El Mustapha, ke bayyanawa.
Wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano a yau, ta bayan doguwan meeting da ta yi da stakeholders ɗin gidan, musamman manya da suka fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, mun kai ga zartar da hukuncin cewar mun dakatar da duk wani fim wanda ake yin sa wanda ake ɗaukar makamai a ciki, musamman fina-finai da ake nuna daba a cikin fina-finanmu na Kannywood. Mun dakatar da su gaba ɗaya, an hana yin su, kuma ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu. Duk fim ɗin da aka yi daudu a ciki ko aka nuna 'yan daudu a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba wannan fim ɗin ba. Mun dakatar da shi, mun ma hana yin sa gaba ɗaya a jihar Kano ko kuma a maƙotanmu, in dai an san fim ɗin zai shigo garin Kano domin kasuwanci. Da wannan nake so a ƙara maimaita kaina na cewar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar, ta sa dokar hana da kuma dakatar da duk wani fim da ke ɗauke da zare makamai a ciki ko kuma harka ta daba a cikinsa. Ta dakatar, a turance ta yi banning ɗin shi. Sannan kuma duk fim ɗin da ke ɗauke da 'yan daudu ko daudu ko kuma wani saƙo na daudu, shi ma an dakatar kuma an hana yinsa a cikin garin Kano kuma da wajen. In dai fim ɗin zai shigo garin Kano, zai yi kasuwanci a Kano, ba za mu duba shi ba, ballantana mu tantance shi ko kuma mu sahale wajen tace shi.
Amma me makasudin yin haka?
Eh, to ai korafi korafi ake ta samu ne daga gurin al'umma, kuma wannan hukuma tana ba wa al'umma abin da suke so ne, abin da suke buƙata. Mun samu korafe korafen abin da yake damun al'umma jihar Kano, musamman yanzu harkar daba ce. Kuma ko mun ki ko mun so, za a ga cewar fina-finanmu ko ɗan yaya suna ɗan tasiri wajen nuna mawa wasu yaya ake yin dabar nan a ciki. So wannan abin kuma, bayan wannan kuma za ga al'adar Bahaushe babu wani abu daudu. Al'adar Bahaushe wanda ya saba wa addini da kuma ita kanta al'adar Bahaushe. Wannan shine dalilin da ya sa muka mun yi meeting da stakeholders, muka ga bashi da wani amfani ma a dinga nuna shi a cikin fina-finan mu. Abin kyankyami ne, abin da za a yi kyamarsa ne, abin Allah wadai ne. Haka zalika kuma me za mu iya ba wa al'ummar mu ta jihar Kano shine mu dakatar da duk wani shirye-shirye da ake yi wanda ake nuna daba, wanda yara suke iya gani, tunda fina-finan ya zo cewar yanzu yara da manya duk tare ake kallo. To kan ma yara su san wani abu wani ana amfani da makamai wajen.